Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi jawabi mai mahimmanci da manema labarai bisa abubuwan da ke wakana na kai hare-hare da ƙasar Isra'ila take yi a zirin Gaza. A inda ya bayyana wa manema labarai cewa babu wata hujjar kashe waɗannan jarirai da mata da kuma tsofaffi. Don haka muna kira ga Isra'ila ta tsagaita wuta. Wannan shine jawabin da Macron ya yi a wani hira da aka yi da shi da ya bayyana a wato ainihin gaban talabijin. Ya bayyana hakan a matsayin abubuwa na rashin dacewa da kuma rashin sanin ya kamata, a inda yake ganin cewa ko da kuwa akwai saɓani ko kuma abubuwan da aka yi wa Isra'ila wanda bai dace ba, to ya kamata a ce ta kiyaye haƙƙin yara da mata, domin Turawa suna daga cikin mutanen da suke kira game da haƙƙin mata, amma ko shakka babu a wannan karan wannan abin ya bayyana sirrinsu a duk duniya, wanda suna ganin cewa ci gaba da afkuwan haka zai iya bayuwa zuwa ga a kafa musu hujja da faruwan hakan a matsayin abubuwan da suke bayyanawa ta human right a matsayin yaudara ce, ba wato ainihin human right ɗin ba ne. Idan ba a manta ba, Turawa sun cika duniya da ko shakka babu cewa dole a ba wa mata 'yanci, a yayin da kuma yanzu Isra'ila ke kashe mata, tana kuma kira da a ba ma yara 'yanci a yayin da Isra'ila ke kashe yara. To wannan kam yana iya zama barazana gare su a faɗin duniya baki ɗaya bisa ra'ayoyinsu da kuma dokokinsu. Macron ɗin ya nuna rashin jin daɗinsa bisa abin da yake faruwa na kai hare-haren da Isra'ila take zirin Gaza, wanda aka lissafa mutane guda 11,000 da wani abu ne suka mutu a wannan hare-hare da Isra'ila da ke kaiwa, wanda har izuwa yanzu ba a kammala kai hare-haren ba ko kuma ba a tsagaita wutan ba kuma ba a dakata ba. Wannan kira ya biyo bayan abubuwan da yake faruwa ne a zirin Gazan. A gefe guda kuma, wata shahararriyar 'yar TikTok 'yar ƙasar Amurka ta musulunta, wanda bidiyon ta ya karaɗe media, wanda aka nuno ta tana karɓar musulunci a hannun wani bawan Allah. Ita dai wannan mata shahararriya ne 'yar TikTok ce kuma a ƙasar wato ainihin Amurka. Hakan ya faru ne bayan kwana 2 ko kuma 'yan kwanuka da wato ainihin yaƙe-yaƙe ya ɓarke tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar ta Falasɗin, wanda aka ga ta fito ta bayyana wasu ra'ayoyinta game da abin da ya bayyana na wato ainihin wannan yaƙi da kuma kashe-kashe da ake ta yi. Kamar yadda za ku gani a bidiyo kai tsaye, za ku ga yadda take kalmar shahada, take wato ainihin jin daɗi bisa yadda ta rungumi addinin gaskiya. Wannan abin ya ƙara buɗewa wato ainihin kafiran duniya ido bisa yadda ke kasantuwa cewa ana jefa musulunci da ta'addanci, sai gashi abin da ake jefa musulunci da shi su suke aikatawa. A kai tsaye za ku ga bidiyon nata yadda take karɓar kalmar shahada kamar yadda za ku ga a cikin wannan bidiyon.
We're going to say it in English, inshallah. So if you're ready, just repeat after me.
Okay.
Okay, Bismillah. Ashhadu.
Ashhadu.
Anna.
Anna.
La ilaha.
Oh, Allah.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Sallallahu.
Sallallahu.
Alayhi.
Alayhi.
Wa sallama.
What's the last
Wa sallama. Wa sallama.
Wasalama.
Wa sallama.
Wassalam.
Yeah, wassalam. Okay, we're good. Alhamdulillah. So I bear witness.
I bear witness
that there is no God.
That there is no God
but God.
But God.
And I bear witness.
And I bear witness
that Muhammad.
That Muhammad
is his final messenger.
Is his final messenger.
And prophet.
And prophet.
MashaAllah. Takbir.
Allah.
Allahu Akbar.
Yay!
MashaAllah.
Oh, now I'm gonna cry. Wait.
Welcome. Welcome.
Thank you.
Inshallah, this is the beginning of your new life. Alhamdulillah. This is the day that it's as if your mother has given you birth all over again. Alhamdulillah.
To a ƙarshe dai abin da ya bayyana dalilin shigan wannan baiwar Allah musulunci shine sunanta dai Megan Rice, Baturiya ce 'yar ƙasar Amurka, ta shahara sosai a dandalin TikTok domin tana da miliyoyin mabiya. Allah ya nufe ta da shiga addinin musulunci. Sanadin shigarta musulunci shine ƙazamin yaƙin da ya barke tsakanin Falastina da Yahuda tun daga ranar 7 zuwa 10 na shekara ta 2023 zuwa yau. Megan ta kalli yadda Isra'ila take yi wa Falastina kisan ƙare dangi, amma hakan ba bai sa sun rabu da Kur'ani ba, sai abin ya bata ƙwarin gwiwa ta fara karanta Kur'ani har ta gamsu ta karɓa kalmar shahada jiya. To irinta suna da yawa da suka shiga musulunci a dalilin ta'addancin da Yahudu suke wa musulmi a zirin Gaza. Ba shakka a duk lokacin da Yahudu da Nasara suka haɗu don su yaƙi wato ainihin musulmai ko addinin musulunci, to ko shakka babu daga nan ne musulunci ya fi samun ƙaruwa da kuma ɗaukaka a faɗin duniya baki ɗaya. Zuwa yanzu dai abubuwa da dama sukan yaɗu na abin da ya shafi falalan musulunci da kuma bincike game da addinin. Domin kuwa mutanen da suke zirin Gaza sun ba da darasi zuwa ga duniya baki ɗaya. Idan har ƙasar Amerika da Isra'ila suna yin haka ne don su rage yawan musulmai a duniya, to ko shakka babu sun ƙare buɗe ƙofofin da musulmai da dama za su karɓi addinin musulunci. Wannan ka iya kawo wato ainihin tangarɗa da kuma wato nasarar su hatta a siyasa. Wannan abin da yake faruwa ya tada hankalin duniya baki ɗaya. Dukkanin mai hankali hankalinsa zai tashi idan ya ji an ce lokaci guda an kashe mutane dubbunai kaza bisa kawai laifin da bai taka kara ya karya ba, ko kuma ma akan haƙƙinsu da suke buƙata. Kenan wannan yaƙin ka iya sauya tunanin mutane, dubbunan mutane a duniya, ko mu ce miliyoyin mutanen, mu samu koman addinin musulunci. Dama Allah ya riga ya gaskiya cewa lallai kafirai za su ci gaba da ciyar da dukiyansu suna yakan addinin Allah, amma hakan ba zai kawo ƙarshen addinin ba. Domin kuwa kana iya kashe musulmi amma ba za ka iya kashe addini ba, ko kuma ka kashe ruhin addini a cikin zuciyarsa. Ko shakka babu mutanen da suke zirin Gaza sun shiga jarabawa gagarumi, amma hakan bai kawo ƙarshen addinin ba, zai kawo ƙarshen addinin musulunci ba. Ire-iren wa'annan baiwa Allah masu bincike game da addini suna da yawan gaske a cikin wato ainihin al'umma. Domin kuwa duk sadda ake matsawa musulunci da tsangwama, a lokacin addinin ke ƙara samun tsira da kuma ɗaukaka, lokacin ne kuma ake ƙara yawan bincike game da ingancin addinin. In ba haka ba, lalle ko shakka babu addinin ba ma za a ji shi ba. Amma tsabagen yawan faɗa da shi da yawan faɗa da masu addini da kuma rashin adalci da ake yi wa masu addinin, to ita ce yau ta jawo kasantuwar mutane hankalinsu ya koma kan addinin, bisa yadda ma'abota addini ke haƙuri da abin da ake musu. Duniya ta daɗe tana sukan addinin musulunci da ta'addanci, amma kuwa hakan bai sa addinin musulunci ya yi ƙasa ba, sai ma ake ganin akasin abin da ake faɗa akan musulmin. Misali abin da ya faru na abin da ya shafi yaƙin wannan yaƙin da Hamas take Isra'ila, wanda aka kama fursunoni da yawa, wanda ɓangaren sojojin Falastina suka kama fursunoni da yawa suka tsare, wanda a gefe guda an ga sun saki wasu tsofaffi ba su cutar da su ba, ba tare da an samu wasu sharuɗa ba. Amma akwai mutane da yawa wanda suke hannun ƙasa a Isra'ila wanda Falastinawa ne take azabtar da su ba ji ba gani, babu kuma kulawa, kuma mata kowa ya gani yadda ake gani a bidiyo ake cin zarafin mata. Amma wa'innan bayan Allah sun nuna wa duniya cewa addinin musulunci bai yarda da ta'addanci ko kuma cin zarafin wanda ba musulmi ba, ko kuma yara ƙanana ko mata. Sun iya kiyaye haka kuma duniya ta shaida. Don haka a wannan yaƙi addinin musulunci ya ba da babban darasi wa duniya bisa yadda addinin yake da tabbacin cewa addini yana zaman lafiya. Babu abin da ake faɗin sa da sunansa a gan shi kuma aikace kamar addinin musulunci. Ta tabbata cewa addinin zaman lafiya ne, addini ne wanda yake kula da haƙƙin yara da kare haƙƙin mata ba tare da an ci zarafinsu ba daga kowane ɓangare kowane addini suka fito. Wannan yaƙi ya tona asirin maƙiya Allah da yawa bisa yadda aka ga cewa abubuwan da suka daɗe suna faɗa na kiyaye haƙƙin ɗan adam. Wannan kuwa yaƙin ya saba ma abin da suke faɗa, kuma a fili fayau kowa ya fahimci cewa wannan abin zalunci ne, kuma aka suka ɗore kan zaluncin, kuma hakan ba zai musu kyau ba nan gaba. Ana nan dai ana ci gaba da wannan yaƙe-yaƙe, amma da kira-kiran da ake da a tsagaita wuta Ba ka ta cimma ruwa ba, ana nan dai ana ci gaba da yaƙe-yaƙe. Ita Isra'ila tana tsoron fargaban har-haren da Hamas ke kaiwa kasa ƙara shiri a kanta.